Jiragen yaƙin da ƙasar Amurka ta yi asararsu a yaƙin da ya wakana tsakaninsu da Iran. Kamar yadda muka sani, ƙasar Iran ta harbe jiragen ƙasar Amurka waɗanda suke masu matuƙar tsada. Wani sabon rahoto Majalisar Dokokin Amurka ya bayyana yawan asarar kayan yaƙi da Amurka ta tafka a yaƙin ta da Iran, inda rahoton ya ce an illata ko kuma wato lalata jimillar jiragen yaƙin Amurka 42 a yaƙin. Sashen ayyukan bincike na Majalisar Dokokin Amurka ne ya haɗa rahoton ta hanyar amfani da bayanan da ya tattara daga ma'aikatar tsaro ta Amurka Pentagon da cibiyar harkokin tsaro wato ta ƙasar CENTCOM da kuma wato rahotannin kafafen yada labarai. An wallafa rahoton a shafin intanet Majalisar Dokokin Amurka. Sashen binciken ya samar da bayanai kan matsalolin da aka fuskanta ta ɓangaren tsare-tsare ba tare da la'akari da bambancin jam'iyya ba. Kayan yaƙin da aka yi asara sun hada da jiragen saman yaƙi da jiragen marasa matuƙa da jiragen yaƙi masu saukar ungulu da kuma jiragen ayyukan soji na musamman. Hakanan rahoton ya ambato wani wato jami'in hukumar tsaro ta Amurka James W na faɗin cewa majalisar dokokin cewa kuɗaɗen da Amurka ta kashe kan yaƙin ya zarce dala biliyan 29, wanda ya hada har da wato kuɗin da aka kashe wajen kula da kuma gyaran jiragen da aka lalata. Jirgin yaƙi na F-15E Strike Eagle. Daga cikin jiragen soji da rahoton ya ambato akwai jiragen yaƙi na F-15E Strike Eagle guda huɗu. Wato cibiyar tafiyar da lamuran tsaro ta Amurka CENTCOM ta ce wasu daga cikin jiragen sun rikito ne a ƙasar Kuwait sanadiyar abin da ta bayyana wato harin kuskure na abokan ƙawance. A wannan lamari, shida daga cikin matukan jiragen sun samu wato tsira da lafiyarsu. A ranar 5 ga watan Afrilun shekara ta 2026, cibiyar ayyukan sojin Amurka ta CENTCOM ta rawaito cewa jirgin yaƙin Amurka na F-15E ya rikito sa'ilin wato wani hari da ya kai a Iran, kuma an samu nasarar ceto dukkanin matuƙa jirgin biyu a wani gagarumin aikin ceto da aka wato gudanar. Rahoton ya kuma ambato wani wato bayani na ranar 19 ga watan Mayu inda a ciki wato aka ce an samu asarar jirgin yaƙin Amurka samfurin F-350A wanda garkuwar kariya daga wato har-haren ta Iran ta kakkaɓo shi. A lokacin, cibiyar ayyukan sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya ta tabbatar cewa wani jirgin yaƙin Amurka samfurin F-35 ya yi saukar gaggawa bayan kai hari a cikin ƙasar Iran. Bayanin ya ce jirgin ya sauka lafiya kuma shi ma matukin jirgin na cikin ƙoshin lafiya, sai dai wato cibiyar ayyukan sojin ta ba da sai dai cibiyar ayyukan sojin ba ta yi ƙarin haske kan lamarin ba, duk dai da cewar kafar yada labarai ta CNN da ke Amurka ta rawaito cewa sojojin Iran ne suka wato kai wa jirgin. Hakanan rahoton Majalisar Dokokin Amurka ya bayyana cewa a wani taron manema labarai na ranar 6 ga watan Afrilun shekara ta 2026, shugaban manyan hafsan hafsoshin sojin Amurka Janar Dan Caine ya ce a ranar 3 ga watan Afrilu makiya sun harbi jirgin Amurka samfurin A-10 wanda ya rikito daga baya, amma matukin jirgin ya tsira. Jirgin ƙarawa jiragen yaƙi mai samfurin KC-135 tanka ya yi karo a sararin samaniyar ƙasar Iraki, lamarin da ya kai ga wato asarar matuƙa shida. Hakanan an lalata wasu irin samfurin jirgin guda biyar a wani harin makami mai linzami da aka kai a kan sansanin soji na Yarima Sultan da ke ƙasar Saudi Arabia. Hakanan rahoton ya tabbatar da wato lalata jirgin tattara bayanai na sojin Amurka samfurin E-3 Sentry a wani hari da aka kai a ƙasar Saudiya. Wasu wato hotuna da suka fito daga baya sun nuna yadda aka yi kaca-kaca da jirgin wanda ya rabe gida biyu. Jirgin tsinkayo hadari na E-3 Sentry.
Rahoton ya bayyana cewa a ranar 28 ga watan Maris an bayar da rahoton cewa wani harin makamai mai linzami da kuma wato jirgi maras matuƙi na Iran a kan sansanin sojin Yarima Sultan a Saudi Arabia ya lalata jirgin E-3. A ranar 7 ga watan Mayu an rawaito cewa an ajiye jiragen ne a wuri maras cikakken tsaro. A wannan lokaci wasu hotuna da suka fito daga filin jirgin sun nuna yadda aka lalata jirgin na sojin saman na Amurka. Sashen tabbatar da gaskiyar labarai ya tabbatar da cewa an ɗauki hotunan ne a sansanin Yarima Sultan da ke nisan kilomita 100 daga Riyadh, babban birnin wato ƙasar Saudiya. Gine-ginen da aka gani a hotunan kamar wato sorayen tattara bayanai da rumbunan ajiye kaya sun yi daidai da hotunan wato tauraron ɗan adam. Jirgin MC-130J Commando. A ranar 5 ga watan Afrilu, rahotanni sun ce an kashe wasu jiragen Amurka biyu samfurin MC-130J waɗanda ke taimakawa wajen ayyukan ceto bayan rikitowar jirgin yaƙin Amurka samfurin F-15E. Rahoton ya ce jirgin ya gaza tashi a lokacin da yake ƙasa, amma an ceto matukansa. An gano cewa Iran ta kakkaɓo wani jirgin Amurka samfurin F-15E kuma ba a san inda matuƙi ɗaya na jirgin yake ba, lamarin da ya sanya ala tilas aka fara aikin ceto shi. Rahotannin wasu kafafen yada labarai na Iran sun ce an samu arangama tsakanin dakarun Amurka da na Iran a lokacin aikin ceto matuƙin na jirgin. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana lamarin a matsayin wani gagarumin aikin ceto wanda aka yi amfani da jirage da dama a cikin Iran. Jirgi mai saukar ungulu na aikin ceto. Rahoto ya bayyana cewa ranar 16 ga watan Afrilu, Janar Duncan ya tabbatar a wata ganawa da manema labarai cewa an lalata wani jirgi mai saukar ungulu samfurin HS-60W a lokacin wani wato aikin ceto a ranar 5 ga watan Afrilu. Yana nuni da aikin ceton wani matukin jirgin yaƙin Amurka da ke cikin jirgin F-15E wanda ake da yaƙinin cewa wani hari na Iran ne ya kakkaɓo shi. Rahoton ya ambato wani labari da aka fitar ranar 9 ga watan Afrilu da ya ce an lalata jirage marasa matuƙa 24 na Amurka a lokacin da ya kai harare a Iran. Rahoton ya ce jiragen marasa matuƙa sun haɗa da samfurin MQ-9 wanda ake amfani da su wajen tattara bayanai da kai hare-hare. Hakanan an rawaito cewa an lalata wani jirgin sama maras matuƙi mai tashin ƙoli-ƙoli da ke tattara bayanai samfurin wato MQ-4C. Bayanai na cewa jami'an gwamnatin Amurka na ikirarin cewa sun cimma wato akasarin manufofinsu na shiga yaƙin na Iran. Hakanan shugaban Amurka Donald Trump ya sha nanata cewa an durƙusar da sojin ƙasa da na sama da kuma wato na ruwa na ƙasar Iran. A nata ɓangaren, har yanzu Iran bata fitar da cikakkun bayanai kan asarar da ta tafka a lokacin yaƙin ba, sai dai tana ci gaba da ikirarin cewa har yanzu tana da ƙarfin ci gaba da yaƙi da Amurka. Wannan kuma shine babban abin da ake kallo, cewar nasarar da ƙasar Amurka ke faɗin taya kan ƙasar Iran ba lallai ta cimma su ba, saboda irin yadda ake kallon Iran da ƙarfinta na soji har yanzu. To masu saurare, me za ku ce kan wannan batu cikin wannan al'amura da ke faruwa tsakanin Amurka da Iran?